Kina ji na, ki hana Ram zuwa Baharamga ko me zai faru ko kuma?
Ko kuma me kaka?
Ko in rasa ɗana na har abada. Ke kuma ki rasa mijinki.
Tsallaka layin nan shiga gidanka. Ke tsohuwar banza, ba za ta bari soyayya ta ta yi nasara ba.
Daima, wai ina za ki kai mu ne?
Zuwa fadar ku a Faharamga ya sarauniyata. Zo mu tafi.
Darma na Castelia ba a yaƙi kawai ya tsaya ba, dole ne ya kare mutanensa. Sarki, jama'arka suna farin ciki. Sarki, jama'arka suna farin ciki.
Ke Jalebi!
Daima! Gaisuwa Daima, gaisuwa Daima.
Shin an shirya ɗakin Yarima da sarauniya ya gyaru?
Eh Daima.
Yauwa sarauniyata, wannan ita ce Jalabi.
Jalabi?
Tana da daɗin murya sosai, amma a ɗabi'arta tana da wayo sosai. Ga ta da gaskiya sarauniya, shi isa ne yadda da ita. Shi isa ma nake kiranta da Jalabi. Maza ki je ki kawo musu ruwa.
To Daima.
Sarauniya, ki shiga ciki.
Amma wannan fadar kamar na taɓa zuwa.
Tsohuwa tana cikin damuwa, Ranasa yana mamaki, ni kuma ina farin ciki. Ko ka yarda ko baka yarda ba, kai baƙona ne.
Ina ji kamar anan na girma. Tabbas haka ne.
A'a. A'a Yarima, baka taɓa zuwa nan ba kafin yanzu. Ina tsammanin tarihin kakarka ne yake tasiri a kanka. Shi isa ka kake wannan tunane-tunanen. Na tabbata. Dole zai kasance sarauniya ce. Sarauniya, je ku yi magana da ita. Ta damu sosai akan ku biyun.
To Daima. Barka.
Na gode siya, kun isa fada lafiya? Ram yana tare da ke ko ‘'yata?
Eh kaka, don Allah ki daina damuwa, yana lafiya fa sosai.
Ram yana cikin haɗari a nan. Ku biyo jirgin farko zuwa London gobe da safe. Ki kasance kusa da Ram duk inda zai je. Ki zama tamkar inuwarsa har sai kun hau jirgi. Kada ki bari ya ɓace miki ko da da daƙiƙa ɗaya ne. Ke ce kaɗai za ki iya ceto sa daga haɗarin da ke bibiyarsa.
Kaka, akan wai me kike magana haka? Sannan ta ya zan aikata haka?
Ke ce matar Ram. Soyayya ki gare shi ce kaɗai za ta kare shi. Don haka kake taɓa barin inda yake. Ki kasance tare da shi. Don Allah, kar ki bar kusa da shi. Ku sauka lafiya ‘'yata.
Ya kamata ka saka kayan karam, idan ba haka ba za ka kamu da rashin lafiya.
Wannan tsohon camfi ne, zo nan siya.
Idan hakan na damunki, za ki iya kwana a wani ɗakin.
Hakan zai fi kyau.
Ki kasance tare da Ram tamkar inuwarsa, ko kuma.
Me ya faru? Ki saurara, ke mai bin doka ce, ni mijinki ne. Za ki iya kallo na duk yadda kike so. Amma, kar ki cinye ni kamar rasgula. Me hakan? Wannan abin da kike ba daidai ba ne. Ko da yake idan ba ta nan gefen ba, to ta nan gefen. Na dawo ta nan. Me kike yi haka?
Ka tambayi kanka. Kai ne da kanka ka ƙirƙiri wannan tazarar. Na sani ban sanya hannu akan takardar sakin ba. Amma hakan ba wai yana nufin mun warware matsalolinmu ba.
Ina fatan zan iya faɗa miki. Ba da son raina ba na nesa da ke. Sai dai ba yadda na iya. Ina son ki siya.
Rana sa ba zan iya jure ganinka kana kuka ba saboda wata mace. Me yasa kake sani a cikin wannan azabar? Bayan na yi shekara 500 ba na tare da kai.
Me kake kallo?
Ina kallon ki ne kullum kina riƙe da hannuna har sai kin yi bacci, sannan ni ma sai na yi baccin.
Don haka, Mr. Kajur, kada ka sake ka bar wannan mai bin dokar saboda tsaro.
Kajur? Wannan wani irin suna ne?
Mene? Kana da tsaho sosai, fuskar ka tamkar ta dabino. Kana yawan faɗin abubuwan da suke ɓata min rai. Hakan ba shine yasa na kira ka da dabino ba.
Au. Ah.
Menene ya faru, Ram?
Ba zan iya motsa hannuna ba.
Saboda me ba za ka iya motsa ba?
Au. Maganar gaskiya, kin kwanta akan hannuna ne har sai da ya sage. Ya kamata ki rage cin abincin rasgula.
Ka sake kira na da rasgula, ba zan ƙara magana da kai ba. Menene yake faruwa ne da Ram? Wane irin mugun ido ne ya kama mu?
Zan fi so a ce na mutu da a ce na ci amanar ki, sarauniya. Alƙawari na ɗaukar wa kaina, zan iya bayar da rayuwata ga ahalinki, kuma zan iya sadaukar da raina domin ya zamto cewa na ceci rayuwar Yarima idan zai faɗa ga halaka. Na kulle fada da ginshiƙin sihiri. Tsafin matsafa ba zai taɓa yin tasiri ba.
Tsohuwar kura, kin tsufa sosai. Ba wani abu da zaki iya yi da zai hana ni zuwa wajen Ranasa. Mace mai wauta. Ina fatan yau zai tuna da ni, zai kira sunana, hakan zai kawo ƙarshen tazaran da ke tsakaninmu. Ko abin bauta ba zai iya tsayar da sautin gunguru ɗina ba idan na yi rawa akan wannan yashin, kuma ba za su iya tsayar da ƙarfin tsafin buhura ba, na tabbata. Ranasa mutum ne kawai, zai iya yiwuwa ya manta da ni gaba ɗaya? Ba zai zama mai wahala na tunatar da shi ba. Ni Mohini amaryar hamada ce tare da Gagrafalta ɗina. Na yi shekaru 500 ina jiran dawowar masoyina. Babu wanda zai iya hana Ranasa haɗuwa da Mohini ɗinsa. Lokacin da ya ji na kira shi, zai zo gurina da kansa, na tabbatar.
Bari na kawo ƙarshen wannan jirar. Zan saka hannu akan takardar sakin. Amma ina so in tambaye ka ka faɗa min abu guda ɗaya. Me yasa kwatsam son da nake yi maka ne bai isa ba, me yasa ka yanke shawarar sakina a dare ɗaya? Ram?
Zo gare ni Ranasa, taho gare ni. Ka matso kusa da ni sosai, ka manta da rayuwarka ta baya. Ka rungumi mutuwa.
Ram! Ram! Ram!
Yarima! Yarima!
Ram, wai ina za ka je ne? Ram!
Ka tsaya ka dawo!
Ram! Ka dakata! Daima! Ki taimaka ki kira wani ya kai shi asibiti yanzu.
Barka.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su, da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta, Domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadu, kusa da kasuwar Haftagi. Duk mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin Radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganinsa cikin awa 24.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Dedab ki hak. Me zahirin ne? Waye zahirin? Kuma meye gaibin? Kuma waye inuwar? Duk yanda za ka tona ƙasa a wajen nan, babu abin da za ka tara sai wannan ƙasar. Me za ka gaskata da gaske? Abin da ka gani da idonka? Ko abin da zuciyarka take ji?
Siya.
Ki yi haƙuri.
Ba za ki iya yin hakan ba. Ina so ki san cewa ba ki tsaya a nan ba ne? Wannan shi ne lokacinsa na farko da ya sako ƙafarsa a garin nan. Wannan ce irin tarbar da za ki mai? Kawai don an rufe ƙofar fadarki baya nufin duk wani ɗawainiyarki ya ƙare. Zauna a bayan ƙofar nan kawai ki saurare ni. Za ki zauna ne a kulle, kuma ki sani za ki zauna ne a bayan waɗannan tagogin. Idan har wani abu ya faru da Yarima, na ɗauki alƙawari. Zan sadaukar da imanina da biyayya ta su tafi a banza. Abin da ya faru shekaru 500 ba laifin Yarima ba ne, kin san da haka. Kar ki hukunta shi saboda abin da ya faru a baya. Kar ki azabtar da shi. Lamarin ya daɗe da wucewa. Ki buɗe ƙofar nan na ce.
Dema! Dema! Komai ya zo ƙarshe da yamma, komai ya zo ƙarshe da yamma. Ta kashe Ram ɗina. Ram ya kasance alhaki a gare ni, me yasa baki ceci Ram ba? Me yasa?
Gimbiya?
Hak! Tsohuwa, kin tsufa yanzu. Yanzu fa ke ba kamar yadda kike a da ba ne. Gagrafaltal ɗina sihirin buhura ne. Da wannan mayyar da ke gabanki, ba wanda ya taɓa ganinmu, sai ke kaɗai kike ganinmu. Kuma har ke ɗin ma baki taɓa ganin ainihin yadda nake ba. Tsohuwa! Amma duk da haka baki ga wannan ba. Tsohuwa, har yanzu baki gane ni ba. Amma nan ba da daɗewa ba zai fara tunanina. Tsohuwa, zai riƙe hannuna kuma zai kira sunana nan ba da daɗewa ba. Za ki gani, wannan duniyan za ta san da kasancewata. A'a, a'a. Kina tunanin ke ƙwararriya ce tsawon shekaru? Me kike tunani a tare da ni? Saurara, ke tsohuwa ce, kina ƙasa kuma za ki koma ƙasa yanzu. Kuma ko ba ke ba, ba za ki iya hana wannan matsafiyar kasancewa da masoyinta ba. Har da Ranasa, idan Ranasa ba zai kasance nawa ba, ba zan bari kowa ya same shi ba, tsohuwa. Ina fatan kin ji abin da na gaya miki. Na zauna tsawon shekaru 500 ina jiran dawowar masoyina, kuma yanzu gashi ya dawo gare ni. A cikin daren nan masoyina ya sha wahalar rabuwa da ni. Ko ruhinsa sai ya so hakan, hakan shine zai faru yau da daddare. Soyayya ta kamar aman dutse. Mai fitar da wuta take a wannan daren. Idan ban samu soyayyarsa ba, zan lalata komai. Har abada Ranasa masoyina ne. Zan iya lalata komai, na gaya miki. Amma ban da Ranasa. Idan na rasa Ranasa, a cikinku babu wanda zai tsira a wannan gurin. Ranasa nawa ne, Ranasa nawa ne, Ranasa nawa ne, Ranasa nawa ne!
Likitan Ram yana lafiya ne?
Kinga, hatsarin ya yi muni, amma ina ganin ya tsira, ba tare da wani rauni mai tsanani ba, babu wata matsala.
Me kake nufi?
Irin wannan cutar ana kiranta da koma, amma wannan ba komai ba ne. A gaskiya Ram ya suma, yana kama da doguwar suma.
Ok, yanzu za a iya tashin shi ko kuma ba za a iya ba?
Eh, haka ne, mun yi ƙoƙari, amma bai farka ba. Kuma ina baki haƙuri, ba zan iya faɗan lokacin farkawa ba, ko ya dawo hayyacinsa.
Ya kamata ya farka yanzu. Wannan shi ne sabon salon da kake ɗauka saboda ka takura min? Kaka ta faɗi gaskiya. Tabbas na fifita ka sosai. Kana da dama ka jefa jikakken tawul akan gado, kuma ka zubar da safuna a ƙasa. Za ka iya kirana da rasgula. Za ka iya saki na ma, Ram. Wannan mai bin dokar ba za ta taɓa hana ka ba yin komai, Ram. Ka tashi, za ka iya yin komai, Ram. Ka tashi. Ka yi haƙuri, ka tashi. Kaka, ke ce?
A'a Siya, kada ki bari ki yi nisa da Ram, ina matuƙar nadama.
Ki yi haƙuri kaka, wannan duka laifina ne. Da Ram bai biyo ni nan ba da duk haka ba za.
A'a Siya, wannan ba gaskiya ba ne. Idan Ram yana raye, to wannan tabbas saboda ke ne. Ya kamata ki fahimce ni, ke ce mai ceton Ram, Siya.
Idan hakan gaskiya ne, Ram ba zai taɓa yin ƙoƙari har ya bar ni ba, kaka.
Siya, ban san abin da ya faru a tsakaninku ke da shi ba. Abin da na sani shine kawai Ram yana son ki. Ba tare da ke ba, rayuwar Ram ba ta da ma'ana. Saboda haka, ki tsaya. Kada ki ce za ki bar Ram ɗina, kin ji?
Rana sa nawa ne, nawa ne ni kaɗai. Ba na kowa ba ne, kuma babu wanda zai hana shi zuwa gurina saboda nawa ne. Zo Ranasa.
Wace ke?
Abin mamaki ne? Baƙi suna tambaya ya nake, amma masoyina yana tambaya wace ni? Ni ce burinka da baka cika ba, ni ce wacce kake jin zafin rabuwa da ita a ranka.
Me kike nufi?
Idan kana son ka gane abin da nake nufi, ka koma baya, a lokacin ne zan zo maka.
Ban fahimta ba.
Ka furta sunana, za ka fahimci komai. Furta sunana, ka kira ni mana. Ka kira ni mana.
Ram! Ram, ya kamata ka dawo gare ni, ka dawo Ram. Ni Siya ina jiran ka ka dawo.
Ka kira sunana. Ka kira sunana! Kai, kuna ji kuwa? Kin ji me ya faɗa Maya? Da ke Mamatiya? Madira Moha, kuna ji kuwa? Rana sana ya kira sunana, ya kira ni, ya dawo da ruhina zuwa cikin jikina. Na samu sakamakon jiran da na yi na tsawon shekaru 500. Ya rushe shamakin da ke tsakaninmu. Yanzu zai iya ganina idan na haɗu da shi. Rana sana hana ka komawa baya. Yanzu ina so in samu wuri a cikin zuciyarka. Zan bi kowace irin hanya ce saboda na mallake ka ko ta halin ƙaƙa. Dole na yi yanda zai sa ka ji ni ka kuma taɓa ni. Zan yi hakan koma me zai faru. Ko da hakan yana nufin kashe ran mutanen da ke garin Baharamga.
Na kira sunan wani ne?
Eh Ranasa, ka kira sunana. Na ji ka kana kiran sunana. Na ci nasara Ranasa, na ci nasara, na ci nasara, na ci nasara.
A'a sam, baka kira kowa ba Ram. Baka buƙatar yin hakan Ram, ka kwantar da hankalinka. Kana lafiya yanzu. Kiran sunan kyakkyawan matarka Siya? Shi ne kaɗai ya dawo da kai cikin rayuwarka Ram.
Gaskiya mahaukata ne. Suna tunanin su ne farfaɗo da Ranasa ya dawo rayuwarsa? Ba su san cewa yana cikin dukkan sharrin da nake haɗa musu ba. Sakamakon sihirina ne na shekarun da na yi ina jiransa. Ranasa ya dawo wannan ƙasar ne saboda ni? Ka yarda da abin da zan yi.
Ram, kana lafiya kuwa?
Me? Kaka? Me kike yi a nan?
Na damu da kai ne shi yasa na zo nan, Ram. Ya isa hakan ku biyun. Kuna yin abin da kuke so na tsawon lokaci. Gaba ɗayanmu za mu tafi ƙasar London. Zan shirya tikitin tafiyar mu kawai tare.
A'a kaka. Babu inda za ni. Zan zauna a nan.
Mai kake faɗa haka ne, Ram?
Me yasa ka ce za ka zauna a nan, Ram?
Sai na gama kasuwanci na. Ni zan kula da shi.
Babu abin da kake buƙatar yi a nan. Za mu tafi London nan ba da daɗewa ba, shine abin da na yanke, ka ji ni ko?
Ki haƙuri kaka, ko da yaushe ina yin abin da kike so. Amma ban da yau.
Amma Ram?
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗen shirye-shirye kamar yadda kuke gani.
Yanzu ne na tabbatar da cewa da kai da mahaifiyar taka zero ne after decimal point. Jahilan banza ne.
Kai dakata Audu.
Ki dalla rufe mutane baki. Mutuniyar banza, mutuniyar.
Wallahi ba ka isa ka shiga ɗakin nan ba.
Wai ke tunanin ki ke wasu ta gari ce?
Waye ku me na miki?
Abari tun da kika shigo nan ofis ɗin wallahi babu da zaki je.
Fargaba? Fargaban me? Ai tauraruwar da ke sirrin samaniya ta yarda da matsayinta, ba ta fargaba.
Dahir Kitchen, gidanki a hannunki.
To ajin ka nawa a makaranta? Wani abu kake so ka zama?
Ban fahimci duk abin da kike faɗa min ba.
Ban fahimci duk abin da kike faɗa min ba, Mommy. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyali.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Za mu tafi London yau, wannan ita ce magana ta ta ƙarshe. Idan baka amince ba, zan kai ka gida ta ƙarfi. Amma Ram, ba zan taɓa barin ka ka zauna a garin nan ba.
Ram? Oh, wayyo ɗan yaro na. Na gode ya abun bauta. Zo nan yaro na kaji, matso kusa da ni. Oh, yaro na, kyakkyawan yaro na. Kana lafiya ko masoyi? Ina fatan baka ji ciwo ba.
A'a, mama.
Bari na gani, juya mu ga. Ka san wani abu? Na rantse da kayan adona. Lokacin da na ji labarin haɗarinka Allah ko, na ji kamar an sace lu'u-lu'u guda biyu daga wuyana.
Oh, da gaske? Shin wannan ne yasa maimakon ziyartar Ram a asibiti, kika yi zamarki a fadarki? Sannan kika ƙawata kanki.
Mama ku duka fa kuna tare da shi a asibitin. Dole ne wani ya zauna a gida don maraba da zuwan Ram ina.
Na gode mama.
Oho, a a a a, ya haƙuri Ram, ka sani ni uwar zamani ce. Ka yi haƙuri Ram, ni ba tsohuwa ba ce, har yanzu ni matashiya ce. Dattin tabo guda ɗaya a cikin jaka mai tsada zai ɓata kamanninta gaba ɗaya.
Zalika ke ce babban masifar da ta faɗa rayuwar Ram, ke ce. Ki nisanta mana kanki, tafi ki bar min ɗana. Daga nan?
Mama. Siya ba ta da laifi.
Ɗan dakata. Kuskure ne ka bi ta zuwa Indiya. Kuma ka ga abin da ya faru. Ram, ban taɓa tunanin za ka rayu daga haɗarin da ya faru da kai ba. Na yi tunanin sai dai a mayar da gawar kalanda.
Ya isa, Malika.
Siya.
Ram, ina za ka je? Rabu da ita ta tafi.
Na ce miki ya isa haka, Malika. Malika, kakki manta da Yash Vardan bai aure ki ba da har yanzu kina matsayin sakatariyar ko kin manta tarihin ki ne? Saboda haka kafin ki ce komai akan Ram ki dinga tauna zancen ki. Kin gane ko?
A zahirin gaskiya mama, haɗarin da ya faru da Ram ya yi muni. Ni fa baki ɗaya na fitar da tsammani daga rayuwar ɗana ko zai rayu.
Ya isa haka, mama.
Ram. Ram. Ganinka a raye yana sa na gazgata cewa Ubangiji ya amsa addu'ata.
Na gode, Bibiyan. Kar ka damu. Ba wani babban haɗari ba ne. Ba zan tafi ko'ina ba, ina da aikin da ban kammala ba a nan.
Ke kika ɗauki nauyin wannan?
Ram, Siya tana cikin damuwa. Ya kamata ka je ka duba ta.
Gaisuwa kaka. Kina nuna ƙauna ga jikokinki sosai, amma ko kallon wannan jikan naki ba kya yi samsam.
Kai ne ɗan sakatariyar da ɗana ya aura karo na biyu, baka da ikon kira na kaka.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Fina-finai masu dogon zango da suke zuwa a kowane mako. Alaƙa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Manyan Mata a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Garwashi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na dare. Da kuma fina-finan ƙetare. Hasken Soyayya a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Duka a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Akwai wasu ɗabi'u waɗanda suna daga cikin abubuwan da suke ba da tarnaƙi ko suke kawo barazana a zamantakewar aure.
So Mu Zauna shiri ne da ke duba ƙalubalen da mata suke fuskanta a gidajen aure da ma rayuwa baki ɗaya.
Ina son mijina, yana so na, mahaifiyarsa ce ta shiga tsakanina da shi.
Zo mu zauna.
Gidanmu ba a yaji, ai tun da na yi aure shi kenan na tafi kenan. Lokacin har a titi na kwana na rasa wanda zai taimake ni a lokacin.
Su iyayensa ba buƙata auren nan suke ba. Ashe tarihin ma ga irin da gatsali hakan nan aka yi masa nune na shi kuma da Allah ya nufa sai ya ce shi kuma kawai yana so.
Kuma duk ɗan adam baka raba shi da irin ɗabi'arsa, wani da ita aka halicce shi, wani kuma tasowa ya gani ana a gidansu, wani kuma wala Allah irin kawai haka yake gani shine yake gani abu mai kyau.
Ku kasance da shirin Zo Mu Zauna domin jin muryar mata da neman mafita a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Don haka, kar ka kuskura ka manta da wannan. Iya Ram ne kaɗai yake da haƙƙin da zai iya kirana da suna kaka. Kai a gare ka ni, Rani Saroj Devi ce. Kada ka manta da haka saboda ba na son in ƙara maimaita abin da na ce. Ka fahimta?
Me wannan? Me yake damun wannan tsohuwar? Ya naga sai wani fusata take yi ne? Me haka ne wai? Da ma Ram ɗin ya mutu.
Ba na so Ram ya mutu, na fi so ya rayu. A ƙarshe, Baharamga, lokaci ya yi da zan cimma burina. Ram abin bauta ya ƙara tsawon rai.
Ba ke kaɗai ba, ni ma ina cikin wannan azabar siya. A wannan lokacin, azabar ta fi alheri gare ni akan ci gaba da wahalar da rayuwarki. Ba na son lalata al'amuranki.
Halayena suna da ban mamaki, kuma yanayina shi ma yana da abin mamaki. Ko na so mutum ko na ƙi shi, ina yi ne da zuciya ɗaya. Sannan ina ƙin matarsa. Ina farin cikin raba shi da matarsa. Zan kawar da ita ba tare da na aikata komai ba. Saboda ni kaɗai nake so na bashi fure a matsayin matarsa. Yanzu me za ki yi, tsohuwa Dibki? Za ki rasa Ram na har abada, ni kuma da ni kaɗai zai yi rayuwa.
Mayyan nan tana son yin kisa a masarautar nan. Ina son mu zamanto wa wannan fada kariya tare da ni da ku. Mu haɗa ƙarfinmu guri ɗaya.
Ki tsare fadar sosai na ce miki dayin ma. Ba na tare da shawaran da kika yanke. Daima, ban da ƙarfin halin saɓawa shawararki kuma ban da ƙarfin juriyan yin hakan. Ba zan iya ba. Amma yanzu nan ba zan goyi da bayan shawararki ba. Na gama yanke shawara. Zan ɗauki Ram za mu tafi London tare da shi. Shi ne hukuncin ƙarshe.
Ba zai taɓa iya barin nan ba, idan har ba a rubuta hakan a cikin ƙaddararsa ba. Mutum na iya yanke hukunci amma ba zai iya canja ƙaddararsa ba. Yarima bai zo nan ba saboda son ransa, don haka nake ƙara gaya miki, ba zai taɓa iya barin nan gurin sanda ya so ba. Idan mayyar ta same shi ba za ki taɓa samun damar da za ki dawo da shi gare ki ba.
Soyayyata tana kama da tsaunuka masu aman wuta. Idan ban samu soyayyar Ranasa ba, zan lalata komai da komai. Ki haɗa har da Ranasa.
In kika yi ƙoƙarin yin wani abu, mayyar can To za ta mayar miki da shi yashi. Ina da dalilin yanke wannan shawarar. Na gama shirin hana ta shiga wannan fadar ta sami Yarima. Harin da ake kawowa ya isa haka. Dole mu dakatar da shi. Gaba ɗaya na sa zoben sihiri saboda ina son Yarima ya tsawon rayuwa. Amma waccan mayyar tana son ruguza mu duk shirina. Dole ne na yi maganinta. Sannan in rufe mata ido da barin ganinsa. Sannan lokaci na zuwa da zan ɗauke zoben daga hannunta.
Oh, maƙiyina na biyu? Dole ne na nemo ta. Dole ne kuma in gaya mata. Mu biyu za mu ci moriyar idan har Ram ya zauna da rai bai mutu ba. Fatan tsawon rayuwa Ram.
Idan har na rasa gurbi a cikin rayuwarka, to tabbas zan kawo ƙarshen wannan auren.
Wannan?